Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shiriya, wanda muke kasancewa da babban malamin, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu akan tafarkin shari'a. A akar makallawa, madadin masu sauraro muna mamara ba, barka da shigowa.
Malam Usman, barka ka dai. Jama'a masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Usman Hamza Usman nake farin cikin kasancewa da ku, inda za mu shafe sa a guda tare da malam, da malam zai dora dangane da karatun da yake gabatarwa. Na makarar
Jama'a masu sauraro, idan ba a manta ba, ina cikin bayani ne akan wani maudu'i wanda na sa wa suna Al-Islamu Dinu Sa'i wal Amal. Wato addinin Musulunci addini ne na a tashi a yi aiki kuma a yi kazar-kazar domin sama wa kai abin da zai amfanar da kai. Saboda manufar da Musulunci yake da ita na wato tura garar rayuwa ya yi gaba da kuma mutunta kowane musulmi da kuma ainihin wato ƙoƙarin yadda kowane musulmi zai zama ya dogara da Ubangijinsa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan ba a manta ba, mun soma to kuwa waje ya ƙure. Nake cewa wa nahnu ma'sharal muslimina yutlabu minna an nakuna a'izzatan shamikhina la nusakinu wa nas'a ma samahat lana adh-dhuruf fi talab al-'aysh wa nu'akkidu kiyanana fi jami'i al-ahwali istikhlasan li huquqina ولو بلغ ذلك بذل حياتنا. ويمكننا أن نفهم هذا من قصة غزوة الخندق، إذ أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يدفع عن أهل يثرب خطر الأحزاب بإعطاء الكفار ثلث تمر أهل المدينة على أن يرجعوا. ولما استشار النبي صلى الله عليه وسلم سعد بن معاذ وسعد بن عبادة في ذلك، قال له رضي الله عنهما: هل هذا أمر من الله أم رأي رأيته يا رسول الله؟ قال: بل رأي رأيته لأكسر عنكم شوكتهم. فقال سعد بن معاذ: يا رسول الله، كنا وهؤلاء القوم على الشرك بالله وعبادة الأوثان، وهم لا يطمعون ثمرة إلا قرا أو بيعا، أفحين أكرمنا الله بالإسلام وهدانا الله وأعزنا بك وبمن أعطيهم أموالنا؟ والله ما لنا بهذا من حاجة، لا نعطيهم إلا السيف حتى يحكم الله بيننا وبينهم.
نعم.
Jama'a, na ja nasi mai tsawo, amma saboda maganar ta zamanto ta fito mana tantarwai.
Na'am.
Addinin Musulunci addini ne da yake son musulmi ya zama duk yadda aka juya yana dogara ne da Ubangijinsa, kuma yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, kuma yana ƙoƙarin ya dogara da ainihin gumin jikinsa ko kuma aikin da ya aikata. Wani abu ne nan ya faru, nake ba misali da cewa mu musulmi ana nema a wajenmu, abinda ake nema a wajenmu, mu zamanto a'izzatan, wato mutane masu mutunci, ba masu girman kai ba. Masu mutunci, a'izzatan, wato mutum mai mutunci wanda yake mutunta kansa, ba zai yadda ya kaskantar da kansa ba. Shamikhina, muna tada karan hanci sama, ma'ana ba za mu saurara duk wani abin da zai wulaƙanta mu, ba za mu saurare shi ba. La nusakinu, ba za mu yi wa wani diddike ba ko kuma mu rankwafa wa wani saboda me? Saboda neman wani abu daga wajensa. Maganar ta fito? Kuma Musulunci yana nema a wajenmu mu ta tafiya muddin mun samu damar tafiya a cikin neman wato rayuwa, a cikin neman abin da za mu rayu shi, ma'ana abinci. Kuma mu yi ƙoƙari wani akidu kiyanana, mu tabbatar da samuwarmu. Domin idan baka manta ma Usman, a cikin Yaƙurtul Farida, Yana cewa malamin a cikin fiqh tariqi na Tijaniya: wa man kana alatan ala nasi yuzdara yu'addu minan nisa wa min sinfi sibyati. Wanda ya zamanto liability, ma'ana alatan liability.
Ci ma zaune.
Ci ma zaune, very good. Kai, Malam Usman, wato kwalonan taka ba har yanzu ni zato ne yanzu ba ta ja, amma tana ja.
A karon kallon.
To wanda ya zamanto ci ma zaune, to ana ƙirga shi cikin yara da mata.
To.
Kaga babu mutunci.
Gaskiya ne.
Kaga babu tabbatar da kiyana fi jami'il ahwal, a cikin duk yadda aka kada aka raya. Istikhlasan li huquqina, wannan za mu yi shi ne saboda mu zamanto mun kwato haƙƙinmu. Haƙƙinmu ba za mu yadda ya sariya ba, za mu nemi haƙƙinmu.
Mutum ya san 'yancinsa.
Mutum ya san 'yancinsa, mutum ya san 'yancinsa. Ko da fa wannan abin ya tafi da cewa za a yi gumurzu na rasa rayuwa.
Na'am.
Abin da ya sa za mu iya fahimtar wannan ne a cikin kissar Ghazwatul Khandaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda hikimarsa da basirarsa, kuma yana son ya jinjina imanin musulmi da kuma koyarwar da ya masu ta karɓu, sun fahimta ko kuma da saura.
Na'am. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce to, sai ya tara sai dai Sa'ad dan Mu'az da Sa'ad ibn Ubada, wannan su ne shugabanni. Ya ce to ni ina ganin ya kamata mutanen nan mu yi wata dabara, mu ba su sulisi 1 bisa 3 na dabinan da muke noma a Madina, su koma, ba sai mun yaƙi da su ba. Wa'annan bayan Allah suka ce, ah, annabi, wannan wahayi ne Allah ya yi maka ko kuma ra'ayi ne wanda kuke, ma'ana sauran shawarwari ne da ganin cewa abin da za a iya shiga? Manzo Allah ya ce a ba wahayi ba ne, ni dai ne nake ganin haka saboda maganar yaƙi ɗin nan a kauce mata da wa'annan mutane.
Na'am.
Sai wa'annan shugabannin suka ce, manzan Allah, mutanen nan da mu da su muke cikin bautawa gumaka, muke cikin ƙazantar wato tsafi.
Sallallahu.
To ya za a ce bayan Allah ya shirye mu, ya girmama mu da kai, kuma mu ɗauki su sun sani, sun san mu ba sanin shanu ba, dabino ƙwaya ɗaya na garinmu sai dai a matsayin liyafa ko su saya, in ba haka ba ba abin da zai sa su ci dabinon garinmu. To bayan muna da wannan mutuncin da daraja ta cewa mun karɓi musulunci, Allah ya girmama mu da kai, kuma mu zo mu ba su? Suka ce to wallahi annabi, ba mu da buƙata akan wannan, ba abin da za mu ba su sai yaƙi. Tunda suka zo za su yaƙe mu, to za mu yaƙe su.
Haka ne.
Sai dai mun ga abin da Allah ya yi. Kaga idan mun fahimci wannan kissa, wato tana nuna shi addinin musulunci ba addini ne na rigima ba, ba addini ne na yaƙi ba.
Na'am.
To amma musulmi ba zai ba da dukiyarsa ba wai dan a mutunta shi.
Na'am.
Maganan ta fito?
Ta fito.
Musulmi ba zai ba da dukiyarsa ba don tsoron wani abokin gaba. Kaga wannan yana da fitowa da manufar musulunci a fili, cewa a dogara da kai, a tsaya a ga cewa an dogara da Allah, an dogara da kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka suka ce su ba su yadda ba. Hakaza yajibu an yakuna muslimu, haka ya wajen musulmi ya zama, yubzil juhdahu li ya'isha azizan, ya yi ƙoƙari dan ya rayu mai mutunci, hamiyan liwatanihi, yana kare ƙasarsa. Kaga yanzu wannan abin da suka yi, kaga sun yi ne dan kare mutuncinsu da kare ƙasarsu.
Haka ne.
Suka ce a'a, wannan ba za su ba da ko ƙwaya ɗaya ba, sai dai kawai tun da yaƙi suke so, to mu kare kanmu. Kaga dama abin da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa: li'anna nabiyyal hashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yakar wani ba dan ya shigar da shi musulunci.
Haka ne.
A'a, sadda udwanan, shishigi ne manzon Allah ya kare, warar da dalala, kuma abin da yake bata ne, ba daidai ba ne, manzo Allah ya ce ba za a yi da shi ba. To kaga idan mutum ya zo da abin da yake bata ne ko shishigi ne, to a nan ne za a yi yaƙi. Amma inda sun tsaya kan kafircin su, ba za su yi musulunci ba, shikenan. Amma musulmi su zauna su yi ta musulunci, shikenan, sai a yi ta zama haka, ai za a je lahira.
Sosai.
Yawwa, to wannan shine. Wala yarda li nafsihi at-takhadhul wal istikana.
ولم يمنع الإسلام مع هذا من الاهتمام بالناحية الروحية. Abinda musulunci yake so musulmi ya zamanto yana kula da kansa, kuma wannan bata hana a ce musulunci yana kula da nahiya ta ruhi ba, ma'ana rai. ولقد كانت الناحية الروحية عند الإسلام موضع عناية كبرى، موضع عناية كبرى. والله سبحانه وتعالى يقول: كل نفس بما كسبت رهينة. ويقول سبحانه وتعالى في حق النفس: لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. وصدق حيث يقول: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Yake cewa musulunci wannan kula da aka ga yake nuna wa jiki ba fa wai kawai shi kenan inda ya tsaya kenan ba. A'a, musulunci ta wani ɓangare yana cewa kuma a kula da ruhi da rai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yake cewa: kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowace zuciya, kowace rai, abin da ta tsururta mai kyau, to shi kenan an jingina ta gare shi ranar tashin kiyama. Idan mai kyau ne, ta ga abu mai kyau a lahira. Idan mara kyau ne, shikenan, wal iyaz billah, Allah ya tsare mu.
Amin.
Kaga wannan yana nuna cewa ba wai rayuwar duniya kawai musulunci yake training din musulmi akan su tsaya su nema ba. A'a, ana so ana kula da ɓangaren jiki, ana kula da ɓangaren rai.
Haka ne.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa laha ma kasabat, ita zuciya tana da abin da ta tsororota, wa alaiha maktasabat, abin da ta tsororota na zunubi ma, to shi ma Allah zai dora mata zunubi a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi gaskiya inda yake cewa: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata aiki ko da kamar ƙwayar zarra ne na alkhairi zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya aikata aiki ko da kamar ƙwayar zarra ne na sharri zai gan shi. To wannan yana nuna akwai ayoyi da dama da suke bayani akan sha'anin kula da ruhi, ma'ana rai, kamar yadda wa'ancan bayanai suke cewa a kula da jiki. Wa hunaka ayatun kathiratun wa ahadithu adidatun tushiru ila al-ihtimam bir-ruh, wa li khawfin min al-italati aktafi bima zakartu. Akwai ayoyi da yawa da suke bayani akan kula da rai. Akwai bayanai da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dama waɗanda suke ishara ga a kula da rai. Amma saboda gudun tsawaitawa ba zan kawo wani abu fiye da abin da na kawo ba. Kuma idan aka dubi ibada, ita kanta mazmuninta tana nuna wato gazawi, wato ciyar da rai ne. Ma'ana idan misalin ka ɗauki sallah, kaga za ta amfani jiki, amma kuma ai harka ce wacce take ta renon rai. Idan ka ɗauki ambatan Allah, kaga wani abu ne na renon rai. Idan ka ɗauki misalin duk ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai, kaga wa'annan na renon rai ne. A lokaci ɗaya musulunci wani abin za ga cewa renon jiki ne, renon rai ne.
Haka ne.
Tunda shi musulmi kullun takensa: kul inna salati wa nusuki wa muhyaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shine taken musulmi. Ko me yake yi, to da umarnin Ubangiji yake, hatta cin abinci, sa sutura, duk wani abu da mutum yake son ya yi, to wannan abun a wajensa na ibada ne, saboda musulunci ya ce ga yadda za ka yi, kuma ka bi yadda musulunci ya ce. Yawwa. ولخوف من الإطالة خلقنا الله سبحانه وتعالى وجعل رزقنا وراء تحركاتنا، كما يقول جل وعلا: إنا جعلنا لكل شيء سببا فاتبع سببا. Allah Tabaraka wa ta'ala, idan mun koma wancan ɓangaren, ya halicce mu ne kuma ya sanya arzikinmu yana ƙarƙashin motsawarmu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: inna ja'alna li kulli shay'in sababan fattaba'a sababa. Mun sanya, wato mun sanya wa komai dalili, kuma sai ya zamanto ya bi dalilan. Ma'ana misali yanzu idan mutum zai ci abinci, idan bai tashi ya nema ba, ai kaga sai dai yunwa tana karuwa.
Sosai ma.
To saboda kaga sai an tashi an nemi abin da za a ci, kana sai a ji yunwa ta tafi.
Sosai.
Sai an tashi an nemi abin da za a sa a jiki, kana sai a ga tsiraici ya tafi.
Haka ne.
Sai an tashi an yi kaza kana kaza, sai an tashi an yi kaza kana kaza. Kana Allahu qadiran ala an yushbi'ana min at-ta'am من غير مضغ ولا بلع، ولكن ألزمنا بهما. علينا أن نفهم أن حياتنا حياة السعي والعمل. Na ce wa kana Allah, Allah yana da iko ala an yushbi'ana, ya qaddamu min at-ta'ami, ga abinci, min ghairi madghin wala bal'in, ba tare da mun ɗauka mun sa baki ko mun tauna mun haɗe ba. Allah zai iya yin wannan.
Shi ya fi sauƙi.
Zai iya yin wannan, walakin sai dai alzamana bihima, Allah ya lizimta mana sai an je an nemo, sai an gyara, sai an ɗauka an sa baki, an tauna, an haɗe. To kaga wannan duka me yake nuna? Saboda mu fahimci rayuwarmu rayuwa ce ta sa'i wal amal, rayuwa ce ta a tashi a motsa, a tashi a yi aiki.
Na'am.
إذا أمعنا النظر في القرآن الكريم نجد فيه كثيرا من الآيات الكريمة يأمرنا الله فيها بالعمل والسعي طلبا للرزق الحلال. يقول سبحانه وتعالى: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Idan muka natsu za mu ga akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala yana umartar mu da mu tashi mu yi aiki, mu tashi mu nemi arziki na halal, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ko minhu in zaka karasa, shi ya halittan muku, shi ya halittan muku. Ina fata a ji wannan magana. Kaga a nan idan mun duba za mu ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cewa ƙasan nan Allah ya tanadan mana abubuwa da dama waɗanda suke amfaninmu ne ko kuma arzikinmu ne. Misali, kaga Allah ya tanadan mana cewa za mu sa iri a cikin ƙasa mai noma, ya fitan mana da me, da ƙwaya da 'ya'yan itace da sauran abubuwa. Sannan ƙasan nan, maza Allah sallallahu alaihi akwai wani hadisin da yake cewa: iltamisur rizqa fi khabayal ard, ku nemi arziki a cikin wato duhun ƙasa, a cikin ƙasa. Ma'ana a cikin ƙasa Allah ya aje mana zinare, ya aje mana azurfa, ya aje mana abubuwa da dama, kamar misalin man fetur da gas da sauran abubuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a yanzu ne aka gane cewa lalle wannan ayar lalle da mutane ake. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Wa yaqulu aidan, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wannan magana ta farko ana magana ne akan huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shi ya halittan maku abin da yake ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
Ya halittan maku shi. To yanzu dan Allah, ba dan da ana aiki ba a duniya, ya za a yi a gano man fetur?
Babu.
Kaga ba yadda za a yi a gano shi, ba yadda za a yi abubuwan da ake da su, uranium da waye da waye, a gano. To saboda haka wannan duk suna nuna kuma kamar yadda na taɓa tunatar da mu cewa idan duniya za ta yi adalci, ya kamata ta yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jinjina, saboda shi ya kawo wa duniya ci gaba. Domin kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan maganar ba wanda ya taɓa faɗarta, balantana ma a yi tunani a ga cewa to bara a ebo. Maganar ta fito. Kawo misalin a ce ɗaki ne, kai kawai ɗakin ganinsa kake yi, baka san me a ciki ba, sai aka ce da kai wannan ɗakin akwai kaza, akwai kaza, kuma dan kai aka tanade shi ko naka ne. To ai kaga lokacin za ka yi attempting ɗin shiga ɗakin. To kaga wannan shine wato wannan ayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ita ta yi calling attention ko ta ja hankalin mutane ga su yi ƙoƙari su bincika. Kuma ya kamata mu yadda cewa har yau ci gaban nan da ake, kuma har a gama ci gaba, duk wani abin da Alkur'ani bai ishara a kansa ba, kwalwar ɗan adam ko aljani ta yi kaɗan da ta hango shi. Shi yasa kullum Alkur'ani yake cewa ma farratna fil kitab min shay'in. Alkur'ani nan komai na cikin sa. Saboda haka lokacin da wani abu ya faku a wajenka, to a wajen wani sai ya gan shi tantarwai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa a aya ta gaba: wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Wannan ke da minhu, wancan ba minhu. Allah shine ya hore maku abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai, jami'an, baki ɗayansu, minhu, daga wajensa ce, daga wajensa ne, gift ne daga wajensa zuwa wajenku. Yawwa, to kaga kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, babu wanda ya taɓa yin wannan bayanin. To idan ba a san da abu ba, za a yi ƙoƙarin neman sa?
Babu.
To a nan kaga kullum ina so in tunatar da 'yan uwa musulmi cewa Alkur'ani mu mun yi sa'a karanta shi, ko da ba mu san ma'anarsa ba, To ibada ce. Huwal muta'abbadu bi tilawatihi. Alqur'ani shine wanda in kana karanta shi ibada ce, ko baka san fassarar bihin ba. Sannan kuma na biyu, Alqur'ani wayar da kai ne. Alqur'ani wato ilmantarwa ne. Alqur'ani bayar da bayanai ne wanda in ba a cikinsa ba inda za a same su. To karawa da karau, Alkur'ani wani jagora ne wajen mai son bincike ya yi bincike, saboda shi zai gaya maka akwai abu kaza. To yanzu ba dan da Alkur'ani ya wannan maganar ba, wa ya taɓa attempting, wa ya taɓa ƙoƙari ya ce zai hau kan wata?
Ina.
Ba sai daga baya ba aka zo aka ce masu ilimi za su hau kan wata.
Sararin samaniya.
Sararin samaniya, sararin samaniya. Yau ga wannan lafazin naka, Malam Usman, na fi son sa da lafazin da ake da hawa kan wata. Wannan lafazin naka ya birge ni kware, sararin samaniya. To saboda haka kaga Allah ya ƙara yadda ga Maulana Shehu Ibrahim, lokacin da America ta je sararin samaniya, ƙasar Rasha ita ta soma zuwa, saboda Rasha ta fi America bincike a lokacin, kafin a ruguza ainihin wato Sovietiya, wato wannan group din na ƙasar Rasha.
Daular Soviet.
Daular Soviet, kafin a ruguza ta, to ta fi America bincike.
Haka ne.
Sun zo a Kaulaha sun nuna wa Shehu Ibrahim majigi na hawa sama. Kuma America ta zo ta nuna. To a lokacin ba zan manta ba, Shehu Ibrahim ya aikawa a shugaban kasan America na lokacin cewa yana taya ƙasar America murna, yau gashi an samu wasu 'yan America sun samu sun je sararin sama.
Kumbo Apollo 11.
To a lokacin kaga kai ma ba Usman, ai ka san lokacin da aka yi wannan waƙar. Kaga to kaga tunda haka ne, kaga ashe abun ba daɗewa yi ba. To saboda haka kaga abin da dai nake so mu la'akari da shi a nan shine Qur'ani shi ya haskaka wa mutane har aka je sama. Wajen wannan binciken ne da zuwa a dawo, a je a dawo, a dawo, a je a dawo, aka ga cewa ashe akwai data. Aka samo data aka zo da ita.
Data dai da muke amfani
Daga nan ne aka samo cewa ashe akwai wani maganaɗisu a sama wanda za ka iya yin talbijin da shi. Ai da talbijin ake da shi. To daga nan aka zo sai aka samu satellite. Satellite ɗin sai zamanto a sama ana sai da filin. Masu wannan ilimin sai da filin suke yi. Sai mutum ya kama fili ya dasa, ya ce daga nan zuwa nan nawa ne. Wannan ya ce to daga nan zuwa nan ni nawa ne. Wannan ya ce daga nan zuwa nan nawa ne. A sama fa.
Haka ne.
Kuma sai su zo nan ƙasa su sayar da shi. Sai ka zo a siyar maka da fili, shikenan sai ka buɗe talabijin ɗinka.
Gaskiya ne.
To kaga wannan sakamakon mene ne? Sakamakon bayanin da manzon Allah yayi ne, kuma sakamakon bin sawu na bincike da aka yi. Saboda haka in aka ce akwai kaza, ba a neme shi ba, ba za a same shi ba, ba za a taɓa samun abu ba, ko da akwai shi sai an yi aiki.
Haka ne.
To wannan yanzu ya tabbata sama da ƙasa manzan Allah shi ya zo da bayanin cewa Allah ya aje wa ɗan adam abubuwa a ciki. Kuma yau a wannan zamanin karni na 21 mun tabbatar da wannan, kuma duk duniya ta tabbatar da wannan, saboda ana da man fetur wanda da ba a san shi ba, ana da gas wanda da ba a san shi ba, ana da uranium wanda da ba a san shi ba. Akwai abubuwa da yawa sai nan gaba za a gano su. وقال أيضا الله تبارك وتعالى يتي هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. Allah shine wanda ja'ala lakum al-ardha zalula, ya sa muku ƙasa ga ta nan baiwar Allah, ku sara, ku kabta, ku noma, ku gini, ku ɗora mata hawa har 100.
Gaskiya ne.
Ku ɗora mata ka da ku da dabbobinku duk kuna ciki. In ma za ku yi haƙa, ku yi rame, ku yi ɗaki a ƙasa, duk ba abin da za ta ce da ku.
Allahu akbar.
Famshu fi manakibiha, sasannin duniya Allah ya ce ku tafi ko ina, wa kulu min rizqi, ku ci daga arzikin Allah.
Allahu akbar.
Amma idan mutum bai motsa ba, zai yiwu?
Ina.
Idan mutum bai tashi ba, zai yiwu?
Ina.
Saboda haka zaka ga cewa akwai wani tunani da muke da shi a da, amma wannan ayar ta kore wa mai hankali shi. Famshu fi manakibiha, ku zaga sasannin duniya ku tafi. Ai akwai yanzu idan ba dan da ilimi yayi yawa ba, da sai a dinga ganin Turawa kamar wai wasu 'ya'yan aljanu ne. To ba 'ya'yan aljanu ba ne, 'ya'yan mutane ne, ilimi ne kawai. Kuma ai duniya Allah cewa ya ɗan adam shine halifarsa a kanta.
Ba aljani ba, mala'ika ba. Saboda haka kana halifa a guri, ya za a ce kuma a ce ai ma shamaki da wajen da wani guri? Kaga ba za ta yi ba.
Gaskiya ne.
Har ila yau Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariyan wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi litabtaghu min fadli. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah nan fa shine wanda ya hore maku albahara, kogi. Yanzu kogi ba dan taimako da horewa ta Ubangiji ba, ina dan adam ya isa ya shiga teku?
Wane mutum?
To yanzu a zamanin da ake ciki, idan da za ka shiga jirgin ruwa, wallahi akwai waɗanda yawon buɗe ido sai a cikin jirgin ruwa suka fi jin daɗi.
To.
Saboda idan ka shiga jirgin natsuwa za ka samu.
A cikin jirgin ruwa.
A cikin jirgin ruwa. Shine ya hore maku shi, lita'kulu minhu lahman tariyan, ku ci wato nama wanda yake gyararre. Ma'ana me gyararre? Wanda ba zai cutar da ku ba. Za ka ga cewa abin da yanzu aka yadda da shi a wannan binciken, naman ruwa to ya raya jikin ɗan adam. Saboda haka za ka yi mamakin mutanen Asiya, yadda za ka ga abincinsu kaza ne, kaza ne, kaza ne, abin da ba na son in faɗa. Amma dai duk naman ruwa ai hillun maitatu, haka manzo Allah ya ce.
A malam,
Naman ruwa manzo Allah cewa yi ko mushe ne halal ne.
A malam, in baka faɗa ba, irin su kwado dai kenan ka.
Ba zuwa wallahi.
Ai ba sa ganewa na cewa nan ciwon su kwado.
To wala zuwa ka manta da wani karatu da muka yi da nake cewa idan mutum ya auro yar China, ya auro yar wani gari a nan a cikin Najeriya, wannan sai an hada da tsutsotsi da kwaɗi da waye, kaga suna da tsada.
Sosai.
To dole cefanen wannan ya fi na wannan.
Gaskiya ne.
وهذه الآيات تعلمنا أن جميع جنبات الأرض مصيرة لنا سعيا وراء الرزق، كما أن جميع الأشياء جعلها الله مسخرة لنا ولم يجعلنا في مجال لا يتسع لطموحنا وآمالنا وفكرنا وكفاحنا. Wa'annan ayoyin tuna nuna mana cewa jami'a janabatul ardi, cewa duk sasannin ƙasa wajen tafiya ne gare mu in dai za mu je mu nemi arziki.
Dubban ƙasa.
Dubban ƙasa, sawa'un ƙasar Afirka ce, ƙasar Asiya ce, ƙasar Amerika ce, ko ina ɗan adam zai iya zuwa saboda ya nemi arziki. Kama anna jami'al ashiya'i, kamar yadda abubuwa, ja'alaha Allah, Allah ya sanya ta musakharatan lana, Allah ya hore mana ita. Duk abin da ka sani a duniya, iska ne, dare ne, rana ce, bishiyoyi ne, ciyayi ne, dabbobi ne, duk Allah ya hore mana su. Walam yaj'alna, Allah bai aje mu ba a nan duniyar, fi majalin, a wani guri, la yattasi'u li tumuhina, ba za mu iya samu ba, za mu iya buri mu kasa samu ba, wa amalina, da kuma burace buracen mu. Bambanci tsakanin tumuh da amal: shi tumuh wani abu ne wanda a cikin kwalwarka kake son ka cin masa. Amal kuma wani abu ne wanda kana yafi kusa. To saboda haka a nan duniya Allah ya aje mu ne gurin da za ka iya tunanan ka samu abu kuma ka same shi, ka tinkari abu kana son ka same shi, ka same shi. Ai kaga mu malaman makaranta, shi yasa a cikin abin da Allah ya hore mana cewa za mu iya gane mauhiba da Allah ya wa yaro a cikin aji. Shi yasa kaji 'yan jarida suke hira da almajirai, ɗalibai, sai a ce, "Kai me kake so ka zama?" Sai yaro ya ce, "Ni pilot nake so in zama."
Direban jirgin sama.
Kaga tamuhu ɗinsa kenan, tamuhu ɗinsa kenan. Wani kuma ya ce, "Ni so nake in zama likita." Wani kuma, "Kai ko me kake so ka zama?" Sai ya ce, "Ni so nake in zama gwamna." Wani kuma ya ce, "So nake in zama shugaban ƙasa." Wani ya ce, "So nake in zama ɗan jarida." Wani ya ce, "So nake in zamanto soja." To kaga wannan shine tamuh, mutum yana so ya cimma abu, to ai za su iya samu. To sannan idan aka yi din, so nake a cikin soja sai na zama janar, to shine amal. Yanzu na shiga cikin soja, to sai na zama janar. Yanzu na shiga na zama gwamna, sai na zama kaza. Yanzu na shiga na zama dan siyasa, sai na zama kaza. Noma nake, sai na zama sarkin noma.
Maganan ta fito.
Wancan kana so ka zama, wannan kuma ka ɗauki hanyar zama.
Ka ɗauki, yawwa. Kai, Malam Usman, yau ƙwallon nan taka gaskiya tana ja.
Akaram kallah.
To wannan shine. To Allah ya aje mu a duniya ne dan mu iya wannan. Wa fikrina, kuma Allah bai aje mu duniya ba ta yadda tunanin ba zai amfani ba. Wa kifahina, ko kuma ƙoƙarin mu. Duk wannan a nan duniya za su yi amfani, amma misalin lahira, tunanin ka me zai amfani a lahira?
Ina.
Bai da amfani. Kifah, ƙoƙari, gwagwarmaya a lahira, me za ta amfana? Ba za ta amfana ba, saboda an tashi daga area ta manual an shiga area ta automatic. Shine ta lahira. Kawai sai dai abin da mutum ya je da shi, sai kuma yadda aka yi da shi.
Allahu akbar.
Yawwa.
Masu sauraro, kada ku manta kuna tare da mu daga nan gidan Rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Tafarkin Shirya, inda muke kasancewa tare da babban malamin mu, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata a nan birnin Kano, kuma shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, kazalika shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, malami da ke fafutuka al'ummar musulmi sun rayu kan tafarkin shari'a. Na makaram kalla.
وأمرنا أن نسعى في جميع بقاع الأرض ونجول، وأمرنا أن نسعى في جميع بقاع الأرض ونجول في جميع طاقاتنا في هذا الرحاب الواسع. ولا ننسى أن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالعمل حيث يقول: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kuma umarce mu an nas'a, mu tafi, fi jami'i biqa'il ardi, duk inda ƙasa take mu tafi can, famshu fi manakibiha, wa najula fi jami'i taqatina, mu kuma wato yi yawo a cikin dukkan wata dama da muke da ita, fi hadha rihab, a cikin wannan farfajiyar, alwasa, mai yalwa. Dama misali zan bayar, sai zamanto mutum shi motar haya ce zai shiga domin neman arziki. Damar da aka bashi ta kai daidai da wanda zai shiga jirgin sama?
Ina.
Wanda jirgin sama zai shiga na haya, damar da yake da ita ta shiga duniya ya nemo arziki ta kai daidai da wanda yake da private jet, jirgin samansa?
Ina.
Kaga bai to ba ɗaya ba ne.
Mataki.
To gwargwadon damar da aka baka, gwargwadon yadda ake so ka shiga duniya kenan domin neman arziki. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da aiki inda yake cewa: "Wa qul i'malu", ya ce kai bayina ku yi aiki, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min. Abinda za ku yi Allah zai gani, manzansa zai gani, bayin Allah na kirki za su gani. Wannan aya na yi bayanin ta sau da dama a karatun da ya wuce.
Shirye-shirye ba.
كما أن الإسلام لم يستثن المرأة في هذا الموقف الهام كغيره من المواقف، بل قال تعالى: فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. Allah tabaraka wa ta'ala bai ware mace ba a cikin wannan matsayin na gwagwarmaya na a nema. Bai ware mace ba, ita ma an ce ta jefa gogarta a cikin masu ebo ruwa. Ka gairihi min al-mawaqif, kamar sauran fagage waɗanda Allah yake so ai gwagwarmaya a kansu, wanda ita ma mace ba a cire ta ba. To yanzu kuma misalin sana'a, ka ce mace an cire ta banda ita a cikin yin sana'a?
Ina.
Aiki, ka ce mace an cire ta wajen yin aiki? Kaga ba a cire ta ba.
Neman ilimi.
Wajen neman ilimi, ka ce an cire mace banda ita?
Ina.
To saboda haka ka ghairihi min al-mawaqif, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu sai ya karɓa musu, ma'ana ma'aikata ɗin nan wanda aka faɗa sama, sai Ubangiji ya karɓa musu aikace aikacensu, ya kuma tabbatar musu da cewa anni, ni dai Ubangijinku, la udhi'u amala amilin minkum, duk wanda ya yi aiki ba zan tozartar da shi ba, min zakarin au unsa, namiji ne ko mace, ba'dukum min ba'd, shashan ku zuwa shashan ku. Kaga wannan Allah ya nuna cewa a tashi ai aiki, kuma bai ware mace bai ce banda ita, ita ma hadda ita. Wa fi ayatin ukhra yaqulu al-haqq tabaraka wa ta'ala: man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, wanda duk ya aikata aiki mai kyau, Min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma alhali yana matsayin mu'mini, falanuhyiyannahu, wallahi za mu rayar da shi hayatan tayyibatan, rayuwa mai kyau.
Allahu akbar.
Wannan shine manufar Allah da bayin Allah. A yi aiki nan duniya don a samu rayuwa mai kyau a duniya. A yi aiki na ibada da jin tsoron Allah saboda a samu rayuwa mai kyau a lahira. To a nan kaga kamar waccan aya da na taɓa tuna mana, wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanin cewa قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Ka tuna ita ko?
Na tuna.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا, sai ya ce خالصة يوم القيامة. Wane ne ya ce abu mai daɗi ko sutura mai kyau ko wani abun hawa mai kyau ko wani gida mai kyau banda mumini, sai kafiri kawai? Annabi wa ya faɗi wannan maganar ne? Ni dai na san ban gaya maka ba, kuma baka gaya wani ba. Sai tsit, ba ansa. Sai Allah ya ce to ga ansa, ka gaya musu waɗanda suke soki burutsu, waɗannan ababen da aka lissafta, lillazina amanu fil hayatid dunya, a nan duniya dan su muka tanade su.
Allahu akbar.
Amma a tunda kafirai suna tare da su, to su ci albarkacinsu, su ma su taɓa. Amma idan aka tashi daga wannan rayuwar ta duniya aka je ta lahira, to ba wanda zai ci abu mai kyau, ba wanda zai sa abu mai kyau, ba wanda zai zauna guri mai kyau, ba wanda zai samu jin daɗi, sai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. To kaga wannan shine manufar Allah da yake cewa man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau. Na fata a lura da anan.
Na'am, malam.
Aiki mai kyau, kafiri zai iya yin aiki mai kyau, musulmi zai iya aikin mai kyau, to amma akwai inda za su rabu. Kuma dama mun, in baka manta ba, Allah ya gaya mana aiki mai kyau wanda duk shi zai saka mai. In kafiri yayi, to anan za a haɗu, anan za a rabu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kafirai idan suka yi aiki mai kyau, za mu saka masu a nan duniya, an haɗu a nan, an rabu a nan.
Haka ne.
To amma mumini shine za a saka masa a nan kuma a saka masa a lahira. To shine man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace. To a nan aka rabu, wa huwa mu'minun, yana matsayin mumini ko tana matsayin mumina. To su ne Allah ya yi wa alkawari falanuhyiyannahu, za mu raya waye, namiji ne ko mace, hayatan, rayuwa, tayyibatan, mai daɗi, a nan duniya ko can lahira, a nan duniya da can lahira. Abinda Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan kai tsan ka dubi bayin Allah a cikin mashi'arsa, ya halicci wasu bayi, sai ce su wa'annan bayin minal jannati ne ilal jannati. Ma'ana a nan rayuwarsu ta duniya rayuwa ce ta 'yan jin daɗi, 'yan gata, komai Allah ya tanadar masu, ba su san matsala ba, ba su san wahala ba, haka Allah ya shirya masu, kuma suna riƙe da addini, kuma sun ba da gaskiya da Allah, kuma suna iya ƙoƙari su samu yardar Allah. To kaga wa'annan sai ka ce minal jannati ilal jannati, daga nan duniya suna rayuwa ta 'yan aljanna, lahira in sun mutu aljanna za su shiga. Wasu kuma ya ce ga yadda Allah ya halice su, minan nari ilal jannati. Su a nan rayuwar duniya an haɗa su da balbalin bala'in wahala. Abinci sai an sha wahala za a samu, sutura sai an sha wahala za a samu, gurin zama gagara yake, a suturar sawa menene wahala dai, duk abin da suka taba kan kan, amma kuma sun haƙura, sun yadda Allah ne ya shirya musu haka, ba laifi suka yi wa Allah ba, tsarin sa ne haka ya so musu, sun amince, sun yadda da shi akan su tafi tare da shi akan wannan halin. To suna mutuwa aljanna zai tsunduma su.
Allahu akbar.
Domin Allah ba zai jarrabi mutum da bala'i dan ya more ba ko dan ya ɓata wa mutum ba. A'a, dan dai tunatarwa shine abun farko, ya faɗakar ne a fakula an fa kauce hanya, a fakula an kauce hanya. Na biyu, domin a ƙara wa mutum daraja a lahira. Don maza Allah ya faɗa ya ce akwai wanda darajar da Allah yake so ya samu ta lahira, to in ba an haɗa masa da irin wannan wahalar ta duniya ba, to ba zai iya samun ta ba. To gara a bashi wahalar ta duniya, ya daure, ya ba da gaskiya da Allah, ya ta biyayya da Allah har ran da zai tafi lahira, shikenan, minan nari ilal jannati.
Allah ya sa muna ciki.
Amin. To mu Malam Usman, ni dai wancan na farkon muke so.
Ta malam.
Minal ni dai to ai Allah muka roƙa, ba sai ka roƙi abin da kake so ba.
Gaskiya ne.
To ni wancan na roƙi. A'a, Malam Usman, ba wani ce, ba wani ja'in ja.
Ba sharhi malam.
Ba wani ja. To ni dai wancan na farkon Allah ya sa mu cikin sa.
Amin.
Yawa, minal jannati ila jannati, Allah ya sa mu haka.
Amin.
To in kuma kai wannan kake so na bi shi ma.
A'a, wai yanayin da ake ciki ne.
A'a, ba a kaga kaka aje wani yanayi.
To shi malam.
In za a roƙi Allah, cewa aka kai a roƙe shi da babban masaki.
Na'am.
To abin Allah idan duk ya ce halittar nan su tafi aljanna, wa zai ce dan me?
Ba wanda ya isa.
Aha. Ita yanzu duniyar idan ya ce sama ta yi ruwan naira, wa zai ce dan me?
Ba ne mutum.
Aha, to amma kuma bara ka ji, saboda tafiya akan wannan topic din da muke. Wallahi da za a yi ruwan naira ko dala America, wallahi wani ba zai samu ba. Ka san me yasa?
A'a.
Yana bacci ko bai da lafiya, zai iya fitowa?
Ha, amma mutum ya asara.
Kuma dai wanda kai zaka faɗa, Malam Usman, kai zaka faɗa. Saboda haka a bawu Allah lamarinsa, Malam Usman.
Gaskiya ne.
A bawu Allah lamarinsa.
Gaskiya.
To wa'ancan Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa akwai inda suke kuma minal jannati ne ilan nari.
Wa iyazu billahi.
Yawwa, to a nan ne wajen wal iyaz billahi na din gaske. A nan duniya Allah ya hore musu komai. Duk abin da dan adam ke so an tara musu, an ba su, an hore musu. Suna fantamawa yadda suke so. To har ran da suka mutu to sai tsundum cikin wuta.
Wa iyazu billahi.
To Allah ya tsare mu.
Kai, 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 Ai.
Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu.
Amin.
To saboda haka wannan duka, Malam Usman, saboda musulunci ya nuna yana kula da gangar jikin mutane, yana kula da ran mutane. Amma duk abubuwan nan fa nasa ne. Walillahi al-akhiratu wal ula. Duniya da lahira duk na Allah ne, kuma shi ke ba da su ga wanda yake so. Amma yu'ti li hikmatin wa yamna'u biha. Yana badawa dan hikima kuma ya hana dan wata hikima. Yawwa.
Malam.
Na'am.
Wancan.
Eh?
Wani sai ya kwanta kawai ce ku ci a nan, mu ma ci a can.
Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ai dan adam ba zai daina yana nema ba. Kuma wannan ai sunan shi tawakuli. Ba shine muka yi ba wanda karatun baya?
Kuma haka ne.
Ai tawakuli ne, Malam Usman, ka ce ku ci a nan ma ci. A'a, kawai ka ci gaba da nema. Ai mai nema yana tare da samu. Ka sani yanzu wannan shekarar kana fama da wahala, idan kana nema baɗi 2003 ko ka zamanto cikin abin da kake so.
Multimillionaire.
To yadda dai Allah ya shirya.
Kallau.
To amma idan ka ce musulunci, Malam Usman, baya son yanke ƙauna.
Na'am.
Baya son laƙainiya wajen nema.
Wai a ce sifofin abubuwan ne ba zai yiwu ba.
Eh?
Wai mutum ya ce ko abu ba zai gyaru ba, ko kuma ya ce
Ba daidai ba ne wannan. Abu kaza ba zai gyaru ba, wallahi ba daidai ba ne. Ko abu kaza ba zai samu, ba daidai ba ne. Bayan na yi bayanin tumuhu da amal. Ai muna gidan tumuhu ne da amal.
Na'am.
Yawwa.
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga an samu bambanci tsakanin wancan ayar da wannan ko? Wa qala aidan: wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqat alayki rutaban janiya. Fakuli washrabi wa qarri ayna. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Anan wa ɓangare na wannan aya za mu ɗauka, shi muke da buƙata a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da Sayyida Maryam: wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki motsa wannan dabinan, saboda lokacin da wato lamarin haihuwar Annabi Isa ya yi kusa, to sai ta fito daga masallaci, sai ta zauna ƙarƙashin wata bishiya. To wannan abin da ya kama ta na naƙuda ta mata, sai Allah ya ce da ita da bakin mala'ika Jibrilu, ki girgiza wannan bishiyar. Aka ce busasshiya ce, wasu suka ce a ɗanya ce. Amma dai ai Allah da ya ce da ita ta yi wannan, Allah da ya zaɓe ta da wannan matsayin zai iya cewa ta buɗe bakinta dabinan ya faɗo.
Shi ya fi sauƙi.
Kuma zai iya kwadda ita. Amma duk da haka ba a ce sai da aka ce ta girgiza dabina saboda a nuna muhimmancin aiki.
Gaskiya ne.
Ta saƙaƙa alaika rutban janiya, a ɗanyen dabino zai faɗo. Shi wannan malamai na lafiya suna bayanin cewa wannan rutban janiyan, ɗanyen dabinon, yana da fa'ida, amma musamman dai ga matan da suke da harkar haihuwa. Wannan kuma Allahu alam.
Juna biyu kenan. Juna biyu.
Masu juna biyu. To wannan shine, kuma Allahu alam, su ne za su iya bayani akan shi.
Malam, ba mamaki su ce ya ake amfani da shi.
To ya ake amfani su in ba a cewa, Malam Usman? Ai ce ake yi. To kuma dai wannan wasu ne suke faɗa, bai kamata Dan dai babe ne na muhimmancin rutaban janiya, tunda Allah ya faɗe shi, duk abin da ‘'ya'yan itacen da Allah ya faɗa a cikin Alkurani ba wanda bai da fa'ida a jikin ɗan adam.
A bincikensu sun yi
Yawwa, in ban da zaƙum kogo, in ban da shirtin zaƙum, ita ce kawai aka yi istisna, amma su zaitun, su rumman, to da sauran fawakiya, to duk waɗannan suna da amfani. Akwai wani hadisi, amma wasu malamai sun ce wannan hadisin ba ya da inganci, cewa ni'ma lahwil mar'a maghzaluha, madalla da wasan mace kaɗinta. Wasu malamai suka ce wannan hadisin a'a, ba ya da inganci. To mahma yakun min amrin, ma'anarsa dai a wannan topic ɗin yana da ma'ana. Wannan magana a bawa malaman hadisi, su ne za su ce yana da kyau ko bai da kyau, amma a ɓangaren magana da wannan issue ɗin, to shi magana tana da ma'ana cewa mace madalla da abin da za ta wasan ta zama kaɗi ne. Ma'ana duk abin da koma wasa ne mace za ta yi, ya zamanto wani nau'i ne na neman me kasabi, abinci. Yawwa, kuma wannan yana nuna cewa mace tana da sana'a. Amma ingancin hadisin na faɗa, na ce wasu malamai sun ce bayi da inganci. To saboda haka ba a matsayinsa na hadisi ba za ka faɗa, a matsayinsa na kalmar da ta dace da abin da kake bayani a kai. نفهم من هذه الآيات الكريمة أن الإسلام لم يخصص نوع العمل للمسلم. Kuma daga wa'incan ayoyi da aka faɗa za mu fahimci cewa musulunci bai keɓance wa musulmi wani nau'i na aiki ba. Yawwa, sai aikin da ka samu. Wala haddada lahu nahiyatan muayyana, bai ware masa wata nahiya da za a ce sai aiki kaza za ka yi, sai aiki kaza ba. Bal a'a, abin da musulunci yake nufi, bal almuradu bihi, abin da ake nufi da wannan a tashi a aikin, kullu nashatin, dukkan wani motsi da za a yi, shine nashat, motsi da za a yi, fikriyan kana au badaniyan, na kwalwa ne, na hankali ne, na tunane ne, kal a'mal zira'iyya, kamar aikace-aikace na noma, wasu sina'iyya, da aikace-aikace na sana'a, aw tijariya, ko abubuwa wanda suke na saye da sayarwa, aw ghairiha min al-a'mal, ko watanta na daga aikace-aikace, allati tahtaju ilaiha al-majmu'atu al-insaniyya, wacce dan adam yake da buƙata a kanta. Kamar misalin a ce ba za a ce musulmi ba zai sai da data ba, ko musulmi ba zai sai da katin waya ba. Wannan ba daidai ba ne. Ko musulmi ba zai sai da waya ba, ko musulmi ba zai sai da talbijin ba, ko musulmi ba zai yi kwangila ba. Abubuwa dai wanda za ka iya cewa na zamani ne. To musulunci ya ce wannan abun kowane irin aiki ne musulmi ya yi, muddin ba cuta ba cutarwa. Duk abin da za ka cutar da wani, to wannan abin haramun ne ka yi shi. Duk abin da za ka cutu in ka yi shi, musulunci bai halitta maka ka yi shi ba. Amma idan ba cuta ba cutarwa, to wannan abin halal ne ka yi shi. Yawwa, saboda kada a irin tunanin da ake da shi a da, a ce karatu iri kaza ba za a yi shi ba, ko sana'a iri kaza ba za a yi ta ba. A'a, wannan ba daidai ba ne. Duk da yake a nan ya kamata a faɗi hikima ta mutanen da, malamai magabata, Allah jaddada musu rahama, ba wai suna suka boko ba ne. Ina fata mu fahimci wannan. Abin da ya faru, kamar yadda malaman tarihi suka tabbatar, bature da ya zo ya soma zuwa kudu ne. Kudu ba su da addini, ba su da tsari irin wanda muke da shi. Saboda haka bature ya je ya baje kolinsa a can. Da ya zo arewa sai ya same mu muna da addini, muna da tsarin kasuwanci, muna da tsarin jagoranci, muna da, muna da, muna da, muna da. To amma su malaman da suke karantarwa ba su farga ba, sai suka yi ƙoƙarin jifar tsuntsu biyu da dutse ɗaya, su koyar da ilimin mishau a cikin aji da kuma ilimin sana'a. To shine malamai suka ce Allahumma a'a, wannan abun ba karatu ba ne, wani abu ne mai kama da karatu wanda Bahaushe yake cewa boko. To wajen bayanin su su bayyana wa mutane, sai har ta kai malamai suna cewa boko boko ko a wuta. To wancan abin shine wancan haɗawan da Turawa suka yi, kuskuren da suka yi kenan.
Amma daga baya sun zo sun gyara, amma kamar yadda Qur'ani yake cewa wala tahina manas, dama ta riga ta kuce, mutane sun riga sun kyamace shi.
Wato kura da fata akuya suka yi.
To akan wancan ba. To saboda haka wannan shine abin da malamai suka hango, amma babu wani malami wanda zai sukar ilimi, kowane irin ilimi ne, saboda idan baka manta, Malam Usman, ai mun yi cashiya akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo duniya ilimi.
Ci gaba.
Ka tuna aiko?
Gaskiya ne.
To saboda haka da wannan ne ba wani malami da zai iya sukar ilimi da sunan malantaka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo wa duniya ilimi. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala abin da ya so saukan masa: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram.
Gaskiya ne. Lokaci yana tafiya.
Lokaci ya karaso. Yake cewa au ghairiha min al-a'mal allati tahtaju ilayhi bi sharti an yakuna al-amal, ka gani ko? Bi sharti an yakuna al-amalu alladhi yu'addihi al-fardu mashru'an yuqsadu minhu al-khayru lil-fard wal mujtama. Sharadin aikin da musulunci ya yadda a yi, ya zamanto wannan aikin wanda mutum da yake yin shi mashru'an, abin yi ne, yuqsadu minhu al-khair, ana son a samar da alkhairi ne ga mutum ɗaya ko jama'a. Saboda haka ba cuta ba cuta ba cutarwa. Wa yakunu kadhalika ala an-nahj alladhi rasamahu al-islam, kuma ya zamanto bisa turba wacce musulunci ya yadda ai aikin. La yashukku ahadun minna, babu wani wanda yake tantama, anna Allah qadirun ala an yahuta, Allah mai iko ne akan ya kewaye afdal al-khalq, mafificin halitta, indahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, bi matarifin ni'am, da wato dangin ni'imomi na rayuwar duniya, wal aishir ragad, da kuma rayuwa mai daɗi ta forewa ta fantamawa ta yi a yadda ake so, min ghairi an yuharrika aw ya'mala, ba tare da ya motsa ko yayi wani aiki ba. Walakin amma sai gashi mun ga auhallahu ilaihi, Allah ya aiko masa da cewa wa amarhu, ya umarce shi bi sa'i wal amal, ya dinga aiki ba'da al-intihai min ada'i sha'air ɗin, bayan ya gama ibada to ya je yayi aiki. Wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah yake cewa fa idza faraghta, idan ka gama sallah, fansab, to kuma a tashi aje a yi ta aiki. Wannan fansab, aje a tashi a yi ta aiki, a nan za ka ce fansab, ka a dukufa wajen roƙon Allah, za ka iya faɗar haka, ka kafa wajen roƙon Allah. Amma misali in ka roƙi Allah, zama za ka iya kawo maka a masallaci ko ka zauna inda ka yi sallah? Ya ai kaga rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kaga wannan yana nuna kana roƙon Allah abu mai kyau a duniya, amma ba zauna za ka yi ba, za ka tashi ka nemo. To wannan shine. Wa dhalika liyakuna ar-rasulu qudwatan hasanatan li ummatihi. Abin da yasa Allah ya ce da annabi fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto qudwa, koyi bai kyau ga ainihin wato al'ummarsa. ولم يكتف النبي بالعمل الجاد في الحصول على عيشه بعد أن يفرغ من العبادة، بل جعل يقول لأصحابه: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وأن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai isu ba kawai da cewa shi yayi aiki saboda ya samu abin da zai ci bayan ya gama ibada. A'a, sai manzon Allah ya haɗu yana gaya wa sahabbai cewa ba wanda zai ci abinci fiye da abincin da hannunsa ya nemo masa. Ba wanda zai ci abincin da yake mai kyau fiye da abin da hannunsa ya nemo masa, ma'ana wanda kai sana'a ko kai aiki ko yawwa, ma'ana dai abin da yake halak malak. Yawwa, kuma annabin Allah Dawuda ya kasance yana ci daga aikin hannunsa. Ina son in kamanta na kawo mana kissa can kwanaki ko. Walaqad warada fi sunnati sahiha, za mu iya kara ko minti 2. ولقد ورد في السنة الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأصحابه ذات يوم: على كل مسلم صدقة. فقالوا له: أرأيت إن لم يجد يا رسول الله؟ فقال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga abin da ya zo daga cikin hadisan manzon Allah, ingantacciyar magana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa wata rana, kowane musulmi lalle ne ya ba da sadaka.
Sai suka ce da manzan Allah, to manzan Allah, idan mutum bai da abin da zai sadaka fa? Manzan Allah ya ce ya tashi ya aiki da hannunsa, fayun fi'a nafsahu, ya amfanar da kansa, wa ya tasaddaq, ya abin da ya raguwa ya ba da sadaka. Kaga kenan idan ka tashi kai aiki, kai ka amfanar da kanka, to abin da ya rage sai ka taimaka wanda kuma la'allallaha shi ko bai da lafiya ne ko ga sanan dai. وكان الهادي صلوات الله وسلامه عليه يهتم بالعمل غاية الاهتمام، حيث اتخذه كضريبة لا بد للفرد أن يؤديها للجماعة. يتضح هذا إذا سمعنا ما فعل عندما سافر مع بعض أصحابه إذ مستهم الحاجة إلى الطعام، فأسهم كل فرد بنوع من العمل في تهيئة الشاة للأكل، ولم يشأ صلى الله عليه وسلم أن يجلس دون أن يشاركهم في ذلك، فتعهد بجمع الحطب لإنضاج الطعام. Manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi yana kula da aiki a motsa a samu na kai. Wannan zai fito mana ne balo-balo yayin da manzon Allah ya tafiya da wasu sahabbansa, sun buƙaci abinci, sai kowa ya faɗi abin da zai yi domin a samu abincin. Akuya ce za a yanka, wannan ya ce shi zai yanka ta ya feɗe, wannan ya ce shi zai dafa ta. Manzo Allah sai maza ya ce, to ni zan zo da icen da za a dafa ta. To kaga wannan, yawwa, kaga wannan yana nuna cewa manzo Allah yana kwadaitarwa akan lalle mutum ya ga cewa yayi musharaka a cikin aiki, ya ba da tasa gudunmuwa a cikin aiki. A nan dai nake so in faɗakar da 'yan uwa masu sauraro cewa muna bin littafi ne na Munasabat, wanda na tara lakcoci waɗanda na yi daga 1982 zuwa 2018. Kuma wannan muhadara na yi ta ne a Bello Ɗandago, wato Markazin Sakafil Arabi, wanda yake a Bello Ɗandago a da. Na gabatar da wannan lakca ne ran 4 ga watan 7 1982.
Masu sauraro, ga malam ya kwararo bayani, lokaci kuma ya riga ya cin mana, tilas a nan za mu tsaya, sai dai idan Allah ya kai mu wani satin. A madadin shi kansa malam, wato Sheikh Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Kofar Mata nan birnin Kano, kuma shugaban majalisar limaman masallatan Juma'a na faɗin jihar Kano, shugaban hukumar shari'a ta nan jihar Kano, wanda shine ya jagoranci wannan shiri a madadin sashen addinin Musulunci.